أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Allah ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Ma'anan ayan, Allah ya ce: قل إن الموت الذي تفرون منه, ka ce musu lalle mutuwar da kuke tsere mata, kuke guduwa mata, to fa innahu mulaqikum, lalle ita mutuwa mai riskanku ne, da ta zo muku, da ta zo ta kashe ku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada, sannan za a mai da ku zuwa ga masanin abun da yake fake da kuma abun da yake a sarari. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah zai ba ku labarin ababen da kuke aikatawa. Na ja wannan aya dan dalilin abubuwa guda biyu, dan in tunatar da mu cewa akwai mutuwa a gabanmu. Sakamakon a cikin anguwan nan akwai mace-mace da aka yi ta yi da kuma kewaye. Jiya mun je makabarta, akwai ɗan uwa da ya rasu, wani matashin yaro wadda ya yi kusan haddan ma Alƙur'ani, ƙanin Malam Huzaifa, makwabcin su Baba Kwastam. Allah ya karɓi rayuwarsa, ya je ya faɗa cikin ruwa, wani katuwar rizabuwa da aka tona a kamfanin da ake yanka dutse ɗin nan. So ya faɗa, Allah ya karɓi rayuwarsa. Wadda an ce fire service ma da suka zo sun gagara shiga cikin wajen saboda zurfin wajen, akwai abun tsoro sosai sosai. Allah ya karɓi rayuwarsa, ya rasu, Allah ya ji kansa. Su kuma iyayensa sun samu jarabawa. Tabbas mutuwan ɗa akwai zogi sosai. Duk wanda ɗansa ya taɓa mutuwa, in ma ɗanka bai taɓa mutuwa ba, kana tare da ɗanka a ce yau ya mutu, ka je ka busune shi, dole ne zaka ji abun a cikin zuciyarka. Wayanda suka zo ba da labarin mutuwar samma an ce sun gagara faɗa, sai suka kama kuka, saboda sun zo sun samu gidan ana ta dariya, ana jin daɗi, mata da miji suna taɗi, amma an zo a ce musu kuma ɗa ya rasu a cikin ruwa, ba a ma ciro shi ba. To kun ga akwai jarabawa. Muna tunatar da su cewa Allah ya ce: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da mu jarabce ku da dangin wasu abubuwa na tsoro da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawaya na dukiya, wal anfusi, da tawaya na ranku, ku samu matsala akan kanku. Wa bashiris sabirin, Allah ya ce ku yi bishara wa masu haƙuri in bala'i ta same su. Alladhina idza asabatuhum musiba, sune wa'anda musiba in ta shafe su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shine a hadisi aka ƙara ka ce Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka bani lada akan wannan musiba da ka jarabce ni. Mutuwa musiba ce. Wa akhlifni khairan minhu, kuma ka musanya mun da abin da yafi alkhairi. Da haka muna fatan Allah ya musanya musu da abin da yafi alkhairi. Shi kuma muna masa fatan alkhairi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce wadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah ya ce ash-shuhada'u khamsatun, waɗanda suka yi shahada ko shahidai guda biyar ne. Manzon Allah ya ce al-mat'un, akwai wanda ya mutu da an soke shi, shine al-mat'un. Wasu malamai suka ce al-mat'un ma'anarsa shine wanda ya mutu da ciwon ciki. Wasu kuma suka ce daga at-ta'un ne. At-ta'un shine annoba. Al-mat'un wanda ya mutu akan annoba, shi ma yayi shahada. Allah dai ya zabar mana da abin da yafi alkhairi. Sai manzo Allah yake cewa wal al-mat'un, sai aka ce wal mabtun, da wanda ya mutu da ciwon ciki. Sannan wal wa sahibul hadami, da kuma wanda garu ta dubku a kansa, kamar yadda muke tsaye a nan sai garu ya ruddugo a kanmu, to wannan ma ana fatan shahada ne. Wal ghariq, da kuma wanda wato asalin ya mutu a cikin ruwa, ruwa ya dulmiyar da shi. Kaga an zo kan na yaron kenan, wanda ya mutu a cikin ruwa shi ma yayi shahada ne. Da haka shi yasa muke fatan wannan yaro Allah ya sa yayi shahada. Kuma bugu da ƙari, abun daɗi, yaron ya mutu akan tsarin Allah, ba irin ƴaƴan da ake aifansu aihuwan ba amfani ba. Wallahi talla ya mutu akan tsari mai kyau. Yaro ya kamo hanya, yayi kusan haddace Qur'ani, ai abin murna ne wannan. Ina fata mun fahimta. Eh, yaro ya mutu ba a cikin iskanci akan shi. Yaro ya mutu akan tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaro ya mutu iyayensa sun ɗaura shi akan tsari na fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan abun koyi ne. Allah ya karɓi shahadansa.
Don haka sauran matasa, ku yi kwaikwayon wa'annan yara, ku yi kwaikwayon su. Ka mutu ana ambatanka da alkhairi ya fi ka mutu a ambace ka da alkhairi alhali ba alkhairin kake da shi ba, kara aka maka. Da akwai wanda in ya mutu sai dai ka masa kara, ba abin da zaka ambata na alkhairinsa gabaki ɗaya. Amfani ma uwarsa babu, amfani wa ubansa babu, amfani wa mahaifinsa babu, amfani wa al'umma babu, sai dai fatattaka al'umma. Kaga wannan asaran rayuwa ce. Khasira duniya wal akhirah, hasaran duniya da lahira. Zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ya ce wannan shine hasara a fili. Don haka muna roƙon Allah ya sa matasan mu su kwaikwayon wannan yaro, domin ya tashi yana karantarwa ma, har ma yana karantarwa, gashi yana haddan Qur'ani, wansan ma ya haddace Alqur'ani, shi ma din kuma yana nan yana haddan Alqur'ani din, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a matsayin yana haddan Qur'ani, Allah ya karɓi rayuwarsa a matsayin kuma yana karantarwa. Don haka yana kan wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata Ibnu adam, idan ɗan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalathin, ayyukansa duk gaba kiɗe sun tsaya sai abubuwa guda uku da suka yi saura. Daga ciki, ka mutu ka bar ɗa salihi yana maka addu'a, ka mutu ka bar sadaka mai gudana. Wallahi babu babban sadaka kamar a ce maka ka mutu ka bar, ka mutu ka rasu kuma ka bar wato ainihin wani alheri na karantarwa wanda za a dinga amfanuwa. Shi yasa duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam samun lada, saboda duk yanzu gabaki ɗaya da muka zo sallah, annabi yana da lada a kanta. Annabi na da lada, saboda annabi ne ya ɗaura mu akan wannan, kuma muke ta tafiya a kanta. Kuma duk inda ka je a duniya yau ana sallan juma'a, kuma kowane rana sai an yi sallah guda biyar, annabi yana samun lada. Sai waɗanda suke kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen karantarwa. Kana karantar da alkhairi, da haka wannan yaro karantarwar da yayi, in Allah ya so ya yadda, sadaqatul jariya za ta same shi. Allah iji kansa, Allah ya yafe masa. Allah iji kansa, Allah ya yafe masa. Sa'an nan iyayen kuma ku yi murna, saboda hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu a matsayinsa na hafizin alƙur'ani ko makarancin alƙur'ani, to wannan mutumin Allah ne. To shi ɗin ga abin da za a yi wa iyayensa, uwa da uba. Ran kiyama manzon Allah ya ce za a yi musu hula, crown, da a yi ma uwan da uban da shi, haskensa ya fi hasken rana irin wadda take fitowa da wata a duniya. Wannan daraja ce na ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya ce wannan daraja ne da za a yi ma iyayen da suka haifi mahaddacin Alkur'ani. Daraja ne da a yi wa iyayen da suka zuguna suka haifi ɗan da ya ɗauki hanya mai kyau. Daraja ce gare su, daraja ce gare su. Ina matasa? Ina matasa? Kuna hanyar mutuwa. Wani irin aski ne a kanku? Wani irin wando ne a jikinku? Wani irin takalmi ne a jikinku? Me kuke ji a kunnenku? Yamma in ta yi, filin ƙwallo kuke zuwa ko kuma islamiyya ko wajen hadda? Me kuka gabatar wa iyayenku na alkhairi? Menene sana'arku? Menene aikinku? Menene kwalinku? Me kuka karanta? Menene qualification ɗinku na secondary? Wani irin takarda kuka fito da ita? Kun yi higher Islamic? Wani irin takarda kuka fito da ita? Kuna jin Turanci? Kuna jin Larabci? Babanku yana buƙatan taimako, me kuka yi masa? Mamanku tana buƙatan taimako, me kuka yi mata? Menene amfaninku? Me amfanin aihuwarku? Kallon ƙwallo kuke yi ko kuma buga ƙwallon? Biyan kuɗi kuke yi a gidan ƙwallo ko kuma a'a, ko kuke da gidan kallon ƙwallon? Me kuka saurara tun daga safiya har rana ta faɗi? Sallah guda nawa kuka yi? Baicin haka nafila guda nawa kuka yi? Me kuka gabatar wa addinin Allah? Madha qaddamtum lil Islam? Me kuka gabatar wa addinin Musulunci har rana ta faɗi? Me a hannunka? Waya ce, me kai da ita? Wa ka kira da ita? Datan da ka saka, me kai da shi? Me ka kalla? Kallon ƙwallo kai ko kuma wa'azi ka ji ko karatun Alƙur'ani? Shin kana kama da irin wannan ɗa abin koyi da ya rasu? Wallahi, wallahi, wannan yaro da ya rasu abin koyi ne. Allah ya ji kansa. Duk wanda yake da ɗa irin wannan, kana da dama ka zo ka nuna shi a duniya. In an ce ina ɗanka, ka ce gashi nan. Ko da ma ba a tambaye ka ba, abin alfahari ne ka fito da shi ka ce, jama'a, kun san wannan yaro?
A'a, to ɗana ne, ni na tsuguna na haife shi. Wannan abin alfahari ne, abin alfahari ne. Amma akwai wanda sai dai su bushe idanu su gwada wa Allah su marasa kunya ne, amma ba sai su nuna waɗannan ƴaƴa su ce ƴaƴanmu ba ne. In ka nuna shi ma, kai ka san da a ce tafi daga nan, shara ne wannan, shara ne. Ka haifi shara, shara ka haifa. Ka haifi ɗa bai haddace izu 1 ba, bai haddace izu 2 ba, bai da haddan izu 60, ballantana izu 30 ko izu 40 ko izu 20 ko izu 10. Me ka haifa, ɗan uwana? Me ka haifa? Shara ne, shara ne. Kuma in ka tashi mutuwa kana son a maka addu'a, wa kake son ya yi maka addu'a? Kai da kanka a matsayinka ɗan uwana musulmi, ya kai baba, ya ke mama, idan aka ce ka zo za ka mutu, da kanka kai ka san baka bar baya ba. In dai ka kalli wasu yaran da ka haifa ka bar su, wai wa'annan ka bari a duniya, wallahi kai ma ka san baka bar baya ba. Jama'a, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Akwai yaran da kai kanka kana raye bai baka ko sisi ba, bai taimaka maka da komai ba, babu abin da ya maka. Kai ma kanka kai ka san me ka bari. In an ce maka wannan yaron ne ka bari baya, kai ma kanka ka sani. Wata rana wani ya ji ina nasiha akan hakkin iyaye da kuma wasu abubuwa, sai ya zo ya samu ya ce wallahi mahaifiyarsa ta rasu, shi ya riga ya san cewa rayuwar da yake kai bai yi kama da ma ya yi addu'a wa mahaifiyarsa ba. Ya ce mahaifiyarsa ta rasu, tun ranar da aka yi uku aka yi addu'a aka tofa aka watse, rabansa da ya yi mata addu'a sai yanzu da nake yake jin ina nasiha ina ce ga siffofin tsinannun ƴaƴaye. Duk ɗan da ya kai ga ya zama ingarama, ya kamata ya nemi sana'a, ya kamata ya yi karatu, yana da diploma, HND, degree, masters, doctor, ya yi harin na gaba, ya ɗauke wa uwarsa nauyi, ya ɗauke wa ubansa nauyi, ya zama abin da ɗan babansa ya gan shi ya ji daɗi, ya yi murna, ya ce na haifa. Wannan shi ne abin da muke kiran iyaye da shi. Da haka sakamakon rasuwan wannan yaro, ina mana nasiha, ya ku matasa, ku canja tsarinku. Wallahi askin da kuke a kanku ba zai baku rayuwar ma da kuke gabaki ɗaya. Ni ina kallon wasu matasa, wallahi rayuwar da kuke yi, wallahi na rantsi da Allah rayuwar asara ne. Matasa, ku san wannan. Wani ka je ka yi tila gashi a kanka, ko ka je ka yi askin iskanci, ko ka zo kana wani tafiya, kana wani bouncing, kana wani waye-waye da sauransu, duk babu riba a cikinta. Asara kake wa kanka, cutar da kanka kake yi. Wanda ya amfani kansa shine wanda ya je ya yi sana'a, ya zama makaniki na moto ko na mashin ko da na keke ne, yake da sana'a ƙaƙƙarfa wanda zai taimaka wa kansa, ya taimaka ma ubansa, ya taimaka ma uwarsa. Matasa, ku je ku bincika kayan jikin iyayenku, ba ku kuka musu ba. Ka je ka duba atamfan jikin gyatumarka, dan Allah kai kuɗinka ne kai ka je ka sayo ka saya mata? In fa ba kai ka saya mata ba, kai fa tsinanne ne fa, baka da amfani. Ka je ka duba jallabiyan jikin ubanka ko babbar rigan jikin ubanka, in ta ɗauro kunce aka bashi, dan Allah ku nawa ne a gidan da za a ba wa ubanku kunce? Kuncen kaya ku nawa ne? Talauci a kanku aka yi, amma ba a rasa kuɗin data ba, ba a rasa kuɗin kiran waya ba, ba a rasa kuɗin kaza ba, kuɗin gidan ƙwallo, ba a rasa contribution da ake haɗawa a gyara filin ƙwallo, a sayo ƙwallo, a sayo takalmin ƙwallo, a yi kaza, ba a rasa kuɗin man shafawa ba wanda za a shafa a goga a yi ado a duniya, ba a rasa kuɗin riga mai tsada, wando mai tsada, takalmi mai tsada wanda za a fito a yi fashion, duk babu. Amma babbar rigan jikin ubanka ba kai ka saya ba? Rigan jikin ubanka ba kai ka saya ba? Wandon jikin uwarka, wandon jikin ubanka duk ba kai ka saya ba? Uwarka tana nan tana yawo da kayan kunce, faci a jikin rigan uwarka, faci a jikin rigan ubanka. Ana gaya maka ga hanyar aljanna, kana kiran kanka zuwa ga wuta. Wallahi yara matasa, ku ji tsoron Allah. Na san wanda yake tafiya kan wannan tsarin ba zai saurare ni ba, saboda mahaukaci ne.
Ba za ku yadda cewa mahaukaci ba ne, dan duk wanda ka gan shi yana askin iskanci, yana kwaikwayon Yahudawa, mahaukaci ne, bai da hankali. Sai ran da Allah ya kawo shi gaban mu ya yadda cewa mu masu karantarwa ne, nan ne dai gane da shi mahaukaci ne, nan ne dai gane. Amma yanzu duk wani ɗan da yake tasowa, shedan ne a tare da shi. Saƙon da muke gaya masa ba zai gane da wuri ba, ba zai gane da wuri ba. Shi dai gaba ɗaya ya samu kuɗi ya yi askin 1000, 1500, shi abin da yake so kenan. Kai wallahi akwai wani uban da ya same ni ya ce min shi ya gagara gane wa 'ya'yansa. Akwai mai aikin gwamnati, akwai gasu nan dai suna ɗan sana'arsu, amma ba wani wanda yake taimaka masa. Sai ya kwana da yunwa, wallahi ba wanda ya bashi wani abu. Sai ya fito yana roƙon wasu ma su taimaka masa. ‘Ya'yan kuma sun san halin da yake ciki, amma ba mai taimaka masa. To an ce waye ɗan cikin shege, wannan ɗan ne fa, ba wai ɗan da aka yi zina aka haife shi ba ne, shi bai da laifi. Domin wala taziru waziratun wizra ukhra. Wallahi tallahi na rantse da Allah, mutane abun tausayi a rayuwa yanzu su suke da yawa. Duk waɗannan matasan, in ba ku ji maganganun da nake gaya muku ba, wallahi nan gaba sai kun yi bara. Wallahi sana'an ku sai ya zama kwasan shadda. Wallahi sana'ar ku sai ya zamanto muku kaskancaccen sana'a. Sai kun rasa inda za ku sa rayuwarku. Ku je ku yi ta sake ababen da ake gaya muku. Da haka muna gaya muku ku kusanci Allah. Mu da kuke kallon mu ƙauyawa, mu mun san ina muka dogara, mun san rayuwarmu da muke tafiya da ita, mun san me muka gina kanmu akan karatun boko, kuma mun san me muka gina kanmu akan karatun addini. Mun san kwalin da muke da shi, kuma mun san kwalin da muke gina ta. Tafi kai ta kallon mu ƙauyawa, ba a dariyan mai tauna zai ce ƙoshi ya barka. Wannan sako nake gaya muku. Da haka wannan yaro ku ɗauki tsarinsa, ku kamo hanya, ku tafi inda duk ake karantarwa, ku je ku fahimci addini. Wannan shine abin da muke gaya muku. Ku je ku fahimci addini. Zaman karta babu riba, zaman neman mata babu riba, hira da mata babu riba, yawace yawace babu riba, rayuwan gidan ƙwallo babu riba, kallon ƙwallo babu riba, buga ƙwallo babu riba, tafi da abokai babu riba, bleaching babu riba, askin iskanci babu riba, watsi da iyayenka babu riba, rashin taimaka musu babu riba, shaye-shaye babu riba, iskanci babu riba, wandon 30,000 babu riba, rigan 30,000 babu riba, agogon 20,000 babu riba, takalmin 50,000 babu riba, fashion ɗin iskanci babu riba. Duk wanda yake ga akwai riba, ka je ka gwada waɗanda suka yi gayu 'yan iskan farko, ka je ka samu, wallahi da ka same su duk 'yan iska sun kare, ba su da riba a rayuwarsu. Je ka duba sa'o'in ubanka ka gani wanda suka yi irin tsarin iskancin ka, su ba ɗin 'yan iska ne. Yanzu suna tuba ne wa Allah tukunna babban bala'in da suka ɗiba wa kansu. Ku je ku tunani da kyau. Wanda suke aihuwa, ku ɗaura 'ya'yanku akan tsari, kar ku ɗaura 'ya'yanku akan hanyar jahannama. Ku ji tsoron Allah. Wannan yaro da ya rasu abun koyi ne mu a wajenmu, domin ɗan uwanmu ne almajiri, ɗan uwanmu ne almajiri mai karatun boko, mai shirin haddan Alƙur'anin Allah da manzansa, mai karantarwa, mai shirin tasowa ya dasa al'umma akan tsari ko da ba sa so. Wannan shine asaran da muka yi da rasuwan wannan yaro. Wallahi gwanda rasuwan shashashan mutane su je su tafku su cika ramin gaba kiɗi, mu a bar mana wani yaron yafi. Domin irin waɗannan yara tarkacen gwanda su afka, masu zama suna karta, masu zama suna kunna bulufin a waya, masu zama suna kukkunna iskanci a waya, su kalli wancan tashan iskancin, su kalli wancan tashan iskancin, su kalli live, su kalli wanda aka gama live tsiya a cikin Facebook. Wannan ba su da amfani. Ƴaƴan amfani su ne wannan. In ka isa kai ɗan kirki ne, mu ga kayan ubanka mai kyau, mu ga kayan uwarka mai kyau, mu ga kun ɗauke wa gidanku ciyarwa, mu ga kun ɗauke wa iyayenku dukkan damuwa. Kowa ya je ya duba ubansa a cikinku, ya sa hannunsa a cikin aljihun ubansa, zai samu empty, ba ko sisi, zero. Ku je ku duba matasa da yawa da ku ga ga sunan gandan gandan, amma aljihun ubansu empty, ba ko sisi. Wannan aihuwan banza ne, asarar rayuwa ce jama'a, asarar rayuwa ce. Kar ku bar iyayenku da talauci.
Ku kuma dinga musu addu'a. Ko ubanka ko uwarka tana da kuɗi, kar ka damu da kuɗinta, kai ka je ka bata abin da Allah ya baka, ta yi maka addu'a, kuma ka je ka yi musu addu'a. Allah ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kai musu addu'a, kai musu addu'a, ka ce Allah ka ji kansu kamar yadda suka raine ni ina ɗan kankani. Ku kyautata musu, ku sunkuyar da kanku, kuma ku yi tarayya da iyayenku akan tsarin Allah. Ku yi tarayya da iyayenku akan tsarin Allah. Kar ku yi tarayya da iyayenku akan tsarin da ba na Allah ba. Idan kun yi tarayya da iyayenku akan tsarin da ba na Allah ba, sai kun zo kun yi faɗa, sai kun ciza yatsa, sai kun yi faɗa da su. Ka gaya ma ubanka gaskiya, ubanka ya gaya ma gaskiya. Ka gaya ma uwarka gaskiya, uwarka ta gaya maka gaskiya. Ka ɗauri akan tsarin Allah, uwarka ta ɗauri akan tsarin Allah, ubanka ya ɗauri akan tsarin Allah, ku tafi akan tsarin Allah. Wannan shine babban rabo jama'a, shine babban rabo. Allah isa an ji, Allah isa an ji, Allah isa an ji. Ni addu'a na kenan, Allah isa an ji. Dan gaga gayun nan da kake kallon suna kallon ka suna guru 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 guru, sai gyaran Allah. An ce gayu mutanen Allah, nace mutanen shedan ne. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Na manta zan sake bayani da Hausa. Muna addu'a wa Honorable Jamilu Barade, Deputy Speaker namu na nan jihar Bauchi, da ya saka mana sola da daddare in ka zo jan nan haske. Na sa an juyar da ɗaya yana kallon bakin hanya, yana haska ƙofar masallacin nan. In ka zo kamar rana ta cikin nan, in ka zo da ka ga cikin masallacin shi ma kamar rana. Abin daɗi, yaranmu da suke haddan Ƙur'ani da wanda suka haddace, haka da zo su buɗe Ƙur'ani su juma suna karatun Alƙur'ani, ba su ma san dare yayi ba. To Allah isaka mishi da alkhairi. Kuma muna addu'a wa wasu waɗanda da mun yi faɗa da su, amma gaskiyar magana bai kamata mu yi faɗa da su ba. Mutanen kirki ne, wadda tunda mun yi a gabanku to dole mu ƙara warwarewa a gabanku. Ba wanda ya saka ni kuma ba wanda ya mun barazana. Na farko shine Malam Nuhu Zaki, wanda da na zo na dinga masa raddi, na zagi uban samani. Amma kuna fahimta, amma ni na duba na ga irin abin da Nuhu Zaki yi, wallahi komai yayi ya kamata a masa addu'a. Nuhu Zaki ya giggina masallatayya, ya giggina makaranta, an gane yawa, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gina addini. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abin da nake faɗa muku da gaske ne. Ina fata muna fahimta. Don haka ni a inda nake yadda da magana ta haka nake faɗa koran kiyama, ba ina faɗa don sisin wani bane, a'a, ina faɗa ne tsakanina da Allah. Nuhu Zaki ya aiki wa addinin Allah, Allah isaka mishi. Kuma dukkansu da kake kallo 'yan siyasa suna buƙatan kusancin malamai ne, ba faɗa da su ya kamata a yi ba. Idan ana kusantan su za su yi aiki wa addini, addinin Allah zai ci gaba. Faɗa da su da ake shi yasa masallatayyanmu da wajajen makarantarmu da wasu abubuwa na addininmu yake ta ƙasa, mu kuma muna ta faɗa da su. Wannan bayi da alkhairi kwata-kwata. An fahimta? Wannan ina faɗa ne, ba abin da ya dame ni. In na gano gaskiya sai na faɗa, ba abin da ya dame ni. Ni gaskiya a baki na fitan tusa ne. Amin. Na gaba, ciyaman sabo da aka samu wadda ya maimaita ne, Mahmud Baba Maji, shi ma muna masa addu'an alkhairi, Allah ta'ala ya tabbatar da shi, Allah ya tabbatar da digadigansa. Shi ma jiya mun gana da shi, kuma duk abubuwan da ke fita a bakin shi maganganu ne na alheri. Kuma iya abin da ya bayar da assignment a duba akwai abokin faɗansa, bai da abokin faɗa. Sai dai dama kullu dhi ni'matin mahsudun, duk wani ma'abocin ni'ima abin hasada ne. To addu'a muke masa, Allah ya taimaka masa akan wannan kujerar, Allah kuma ya ƙarfafa shi nan gaba. Kuma duk wanda Allah zai bamu a matsayin shugabanni, Allah ya sa su tausaya mana, Allah kuma ya cire mana kwaɗayi a wajen shugabanni, domin kar a yi kwaɗayi kuma a zo ba a gaya musu gaskiya ba su zama sarakanai. An fahimta? Yawwa, babu wani babba da muka haɗa shi face na bushe ido na gaya mai gaskiya kuma na mai nasiha. Kuma in ka gaya musu, wallahi tallahi babu wanda suke so kamar ka. Ba ku yarda da magana na ba ko?
Wannan shine maganan gaskiya. Da haka muna musu addu'a. Sunayen da muka shi Mahmud mun yi ta faɗa da shi akan transformer anguwan nan, dan lokacin da aka samu tsawon shekara anguwan nan babu wuta, kun sani na zo na zuba musu wuta da shi da abin nan Jamilu Bara da ko to he ga transformer Allah ya kawo, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Duk kuma kaga zaman lafiyan da muka yi da su, sai suka yi aiki wa addinin Allah, ba haka bane? Amma inda mun yi ta faɗa da su, ba za mu ce su yi aiki wa addinin Allah kuma su yi ba, ba haka bane? So Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ibiya su. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.